Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Malam Kabiru, barka da gabatarwa. Ina gaida ka sosai, sannunka da ƙoƙari, da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari. To insha Allahu a yau zan yi fashin baki a game da wannan shirye-shiryen yaƙin duniya na uku da ake nan ake yi. Kamar yadda a jiya na yi tsokacin cewa Amerika ta ba Ukraine izinin ta yi amfani da makamai masu linzami ta riƙa jehuwa ma Rasha. Wanda a jiyan na ce kuma in suka fara jehuwa ma Rasha, Rasha tana iya amfani ma da makamin nukiliya, saboda Putin ya ce in ha suka fara amfani da irin waɗannan makamai masu linzami ko OTAN ta shigo cikin yaƙi, tunda yanzu Amerika ta ba ita Ukraine waɗannan makamai masu linzami, su ne cruise missile ko ballistic missile wannan de longue portée, kenan kamar ils sont rentrés en guerre avec la Russie. To kenan shi kuma ya ce zai ɗauki wannan option wannan nuclear kin tashi, kenan zai yi wannan kinta, zai acte kinta. To kenan duniya tana cikin hatsari. Waɗanda suke gashi da suna, waɗanda suke fashin baki, musamman manya-manyan strategy na nan ga Amurka, sojoji waɗanda suke retire generals ne da colonel, waɗanda sun nuna hatsarin wannan al'amari da zai iya faruwa a cikin waɗannan 'yan kwanaki. Allah kawai kiyaye. Sun yi ta warning kin shi gwamnatin Biden da kai ya je wannan abin. To amma Biden daman menene da suka ɗan yi sanyi saboda wannan zaɓen ne. Suna shirya a ƙare zaɓe, tunda suna tsammani za su yi kamar wancan karan a gani ko yanda za a yi a kada Trump. Suna cikin lissafi ne. Saboda sun yi yanda suka ga sun kada Trump sun gaza. Sun kai shi kotu, sun yi amfani da kafafe na yada labarai duka yanda za su yi su ɓata sunan shi don ka a zaɓe shi. 'Yan ƙasar Amerika sun gaji da wannan establishment kin, sun gaji da su. Suka musu tawaye, suka ce duk abin da za su ce Trump ya yi, to su kuma kawai sun zaɓi Trump. Shi ne ai ba Amurka shi abin da ya sa kai ci baka hana shi. To suka yi ta yunkurin su gani dai Trump bai ci ba wannan zaɓe, kamar yadda dama wancan karan da aka yi na ce muku an mishi wata iri, kuma har yanzu Trump bai yarda ba da wancan zaɓe, ba a yi cuku-cuku ba. Saboda shi mutanen shi suka ta yi Capitol, suka ta yi suka yi attack kin Capitol, suka ta yi Congress, suka je suka yi case a nan. Kuma a nan ma aka ɗora mishi wani case bayan wancan case kin da aka ɗora mishi, wanda aka tura matan nan suka je suka ce gashi gashi abin da ya musu. To daman da ya iko bisu bar shi ba shakat, suka ce Rasha ta meddling a cikin election kin da aka yi na America, kamar wai da hannun Rasha an yi collusion tsakanin shi da Rasha, Rasha ta taimaka mishi ya ci election kin. Suka ɗora mishi wani case wanda ake ce ma Mueller investigation, shi ma suka yi ta bashi wahala da wannan investigation kin, suka hana shi iko shakat har ya sabka. Kuma aka zo aka ka corona lokacin da za a yi wannan zaɓen. Duka mun yi bayanin wannan, wanda suke bibiya ta duka sun san wannan bayani da na yi. Eh, to yanzu menene ke shirin faruwa yanzu da Amurka ta ba da favour kinta na cewa Ukraine ta yi amfani da les missiles de longue portée, su ne cruise missile da ballistic missile, wanda za ta riƙa jehwa cikin territoire wanda Rasha ta yi occupé? To tunda sun ga Trump ya ce zai tsaye da wannan yaƙi, su wa'ancan NRA kin nan ils ne sont pas prêts, tunda su da yaƙi ne suke ci, yaƙi kasuwanci ne a gare su. Lokacin da ake kashe bil'adama a lokacin nan su suke samun kuɗi. Wannan shine al'amarin abin da yake faruwa. Tunda Trump ya ce zai tsaye da yaƙin wannan, to su kuma yanzu suke kafin Trump ya hau iko yayi kafin a yi inauguration kin na Trump kenan su gani sun yi embrasser kin region kin nan. Ko da Trump ya zo ba abin da zai iya, tuni sun yi acté kin wannan embrasement kin region kin kwa. To wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. Yanzu shi Putin ya ce ba zai hudda ba wannan gashi da suna, ba zai hudda ba équation kin cewa ba zai utiliser kin wannan gashi da suna a arme nucléaire ba a cikin wannan, tunda yanzu OTAN ce ta shiga yaƙi, OTAN ce ta shiga yaƙi da shi. Kuma yanzu 'yan Europe, les pays européens comme la France da Angleterre da Allemagne, duka sun ce za su taimaka ma Ukraine don ta samu ta gani ta kwato territoire kinta wanda Rasha ta amsa daga hannunta.
Kuma su Amurka har suna gani ma cewa hal wannan Crimea kin nan ma ya kamata a ce an kwato ta. Kenan babban yaƙi ne ake shirin gwabzawa. Kamar daman shine nace muku waɗannan fitintunu da muke gani suna cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama da suke nema su fara. Kamar yadda muka yi magana a game da hadisai na eschatology a can baya in kuna tuni. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ƙarshen duniya fitintunu za su yi yawa, yaƙe-yaƙe zai yi yawa, wanda zai kai har mutum ya zo in ya ga wani a cikin, in ya ga kabari ya huce ta kabari ya ce kai inda ma a ce shine a cikin kabarin wannan, saboda musiba za ta yi yawa a cikin duniya. Musibu za su yi yawa, ana cikin waɗannan musibin ne Almasihu Dajjal zai fito, Mahadi zai bayyana, Annabi Isa zai sabko. A lokacin nan ne duka waɗannan ababe za a yi wannan, za a gwabza yaƙi wannan na civilization wanda ake ce ma almalhama da Larabci, ko a ce Armageddon. Wannan shine apocalypse kin nan da za a yi. To wannan lokacin ne muke nan muke fuskantowa. Duk wanda yake da ilimi a bisa kan eschatology, to ka san abubuwan irin waɗanda za su faru in ƙarshen duniya zo. Yaƙi na Yahudawa ba zai zo ƙarshe ba sai in hal Mahadin nan ya bayyana, Annabi Isa ya sabko, Dujal ya fito, to a lokacin nan wannan yaƙi zai zo ƙarshe. Amma yanzu kowa dai ya cacan baki a game da siyasa ta duniya da saura. To amma in ka koma côté eschatologique da hadisai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, wanda ya ce musulmi za su yaƙi Yahudawa ƙarshen zamani, to abubuwan da suke nan ga tattaruwa ne, muna zuwa wajen wannan gurin ne. Allah kiyaye. To wannan shine yanzu abin da Putin ya ce. Putin ya ce bayya écarter kin hypothèse kin yayi amfani da makami na nukiliya a cikin wannan. To akwai wani soji wanda yake shi analyst ne na harkar sojoji, wanda ake ce ma Scott Ritter. Duk wanda yake so in ka tai saman YouTube za ku gani wanda suke jin Ingilishi. Akwai wanda kuma ake ce ma Colonel McGregor, wanda shi ma tsohon colonel ne na Armée Américaine, wanda suna ba da warning suka ce duniya za ta shiga cikin wani hali. Saboda su sojaye ne, sun san sojoji ne su, sun san hatsarin wannan move kin da ita America ta yi na cewa ta ba ita Ukraine makamai masu linzami na longue portée su jefa cikin territoire russe. Sun san guerre ne suke provoquer saboda su ma Trump compliqué kin situation, wanda in ma ya zo déjà tunda sun yi acté kin wannan yaƙi kenan ba zai iya tsaida shi ba. Wannan shine makircin da suke nan suke yi yan deep state kin, abin da suke nan gayi ne. Allah kiyaye. To wannan shine abin da ke faruwa. Kuma Iran tana shirye-shiryen ta kai ma Isra'ila hari, saboda Rasha ta ce in Isra'ilan wannan abin na Lebanon ba su tsaida ba, kuma wannan abin da Iran ita ma Rasha ta ɗan dakatar da Iran na a dakata. To ita kuma Iran ta sha alwashi a lokacin da za ta kai ma ita Isra'ila hari, ƙasashen Laraba munafukai waɗanda kamar su Jordan, wanda King Abdullah na Jordan, wanda shi Bahashime ne ma, Bahashime ne, tunda wayannan duka ƙasashe da kuka gani na Larabawa akwai wani accord da ake ce ma Sykes-Picot. Wannan Sykes-Picot accord kin nan ko agreement kin nan, wannan accord kin da aka yi shine ya ba da dama aka yi kin waɗannan ƙasashe na Laraba na Gabas ta Tsakiya. Ka kama mana har da Palestine da Isra'ilan da Jordan da Syria da Iraq da sauransu, duka wannan accord kin ne wanda ake ce ma Sykes-Picot. Sykes da Picot. Sykes sunan wani ɗan Ingila ne, Picot sunan wani ɗan Faranshi ne. Su biyu kin shi yasa ake cewa Sykes-Picot Agreement ko Sykes-Picot Accord. Wannan yaƙin duniya na farko kenan, wajen ƙarshen yaƙin duniya na farko a lokacin da aka yi wannan accord kin, bayan sun ga sun ci yaƙi suka ce to bari a je a kasa a cikin tire kowa ya ɗauki rabon shi, kamar yadda aka yi na Conférence de Berlin 1884-1885, wanda aka yi partage kin Afrique, aka sa ta a tire, aka je aka yi bododi waɗanda sun san ba su san yadda sun ciccira dai ne, kuma sun san za su musu amfani. Yanzu kun gani sakamakon wannan bododi da aka yi ga su nan sai su gama dan uwa da dan uwa faɗa, kamar yanzu yadda ake da Russia da Ukraine, kamar yadda ake da India da Kashmir, kamar yadda ake da China da Taiwan. Duka waɗannan nasarin abin da kuke tsammani sun huce nan, abin da kuke tsammani sun huce nan. To haka suka yi waɗannan ababe, haka suka tsara abunsu. Mu ne masu gaugawa 'yan Afirka, mu kawai so muke ci sha biya yanzu. Yanzu ba kun ga matsalolin da suke bullo kai ba a Afirka? 'Yan sai dai yawo da yake ba sai dai yawo bace, Faranshi ce ita ta rantse tana so sai ta dawo. Na muku bayani a game da conférence de presse da Putin ya ba da shekaran jiya. Ya ce Faranshi da Ingila, les pays européens sun mushi hushi saboda Afirka, saboda ya hana su su je su yi annamimancin da suka saba. Afirka sun kore su.
Kuma suna jin haushin Putin parce que Putin iya na iya armée kin les pays africains, surtout les pays de l'AES.